A saurara, da akwai wannan bawan Allah, ya sunansa ne wannan na Zariyan nan da aka ce an tsare? Eh, to saboda haka musulmi kada mu manta mu ringa mar addu'a Allah ya cece shi. Kaga wannan shine ƙarshen rainin da za a yi mana. Ka gani? Ke dala ku mana shiru. A saurara. An gane ko? Ku ba kuka fito kuka ce ƙarya ne, babu wani yunkurin juyin mulki. Ko ba gwamnati ce ta faɗa ba? To kuma akan me za a zo a ce kuma wai ga wani wai laifin ya yi laifi? Kuma addu'a ma ta zama laifi? Addu'a ma a ce shi kenan dan ka cuce ni Allah ya saka mun. Allah ya tafi da mulkin naka, shi kenan shi ma ya zama laifi. Kana ka mu sa shi a cikin addu'a, Allah ya masa magani. Allah ya iya mana. Kuma duk wanda ya zalunce shi Allah ya saka mashi da sauran musulmi da mu gaba ɗaya. Wanda duk muka rasa Allah ya sa su cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ɗaura jiki mai amfani ya sa mu cika da imani. Duk inda yawan musulmi suke, matsalar da suke ciki Allah ya musu magani, Allah ya iya mana. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa innaka antat tawwabul ghafur. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah, Allah martafiya. Allah matafiya Allah ka da mana su lafiya. Allah, Allah ka karɓa mana addu'o'in mu. Allah, duk wanda muke ƙauna ko muke addu'a, rabbal alamin, da na da ne yanzu nan gaba, Allah, Allah kai mana baiwa da mu da shi gaba ɗaya. Kai mana magana wa gidan mu. Allahumma astur awratina wa amir rawatina qadi anna dinana. Allah ka iya mana, Allah karɓa mana addu'o'in mu, Allah ka iya mana dan kaunan manzanka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.